Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 8. Har suka kusan ƙarasawa gida, Sabir na tuna abin da ya faru tsakanin shi da Suhaima. Yana wani murmushi shi kaɗai. Abin ba ƙaramin mamaki yake bashi ba ganin ta tsaya mishi a rai. Gateman yana buɗe gate, Sabir ya hango illahirin iyalan Ahmad Ɗan Fillo sun firfito suna tsaye. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Alhaji Ahmad Ɗan Fillo, Hajja Hauwa da Alhaji Hussein Dadi da Hajiya Farida Momi. A karanto tsantsar tashin hankali saboda sun nemi ɗan lele an rasa inda yake, kuma ba a san inda ya tafi ba, ga wayar shi a gida ya barta. Tuni jikin direba ya fara ɓari na tsoro. A hankali Sabir ya buɗe mota ya fito, ko direba bai tsaya jira ba. Suna ganin fitowar shi suka saki ajiyar zuciya kwanciyar hankali tare da tahowa inda yake, hankalinsu a tashe ganin jikin shi jagab da ruwa. Cikin ruɗewa Alhaji Ahmad Ɗan Fillo ya riƙo kafaɗan Sabir ya ce, "Sabir, wani shege ne ya jiƙa ka haka?" Ɗan murmushi Sabir ya yi kafin ya ce, "Ba damuwar ku bace, kada wanda ya sake min wani tambaya, ku rabu da ni, and then kada wanda ya ce zai takura wa direba ya faɗa mishi." Yana gama faɗin haka ya juyo zai tafi, da sauri Momi ta riƙe hannun shi tare da cewa, "Amma son." Ba ta ƙarasa faɗin abin da za ta ce ba ya dakatar da ita da hannun shi tare da cewa, "Please mom." Ya zama hannun shi ya yi gaba zuwa part ɗin shi. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi sosai kuma hankalinsu ya tashi sosai, musamman ganin shi a jiƙe kuma yana ta atishawa. Suna ganin direba ya wuce ta gabansu bayan ya gama fakin mota, ba su da ikon yi mishi magana saboda kada su ɓata wa Sabir rai. Sabir yana shiga bedroom ɗin shi, toilet ya shige, wanka ya yi da ruwan ɗumi tukunna ya fito ya gyara jikin shi tsaf cikin wani three-quarter ash colour da t-shirt white mara hannu. Fesa different turare ya yi, bayan ya gama ya kwanta tare da lulluɓe jikin shi da lallausan blanket. Lumshe idon shi yayi tamkar mai jin bacci, amma ba baccin yake ba. Tunani kawai Suhaima yake daɗa tunowa, ɗan ƙaramin bakinta tana mishi tsiwa. Shi kaɗai yake juyi kan bed yana murmushi. Yana tuna yanda ta watsa mishi ruwa ta gudu, da ƙyar bacci ya ɗauke shi. Mai nauyi, zuciyar shi fal tunanin yarinyar da suka haɗu da ita. Duk wannan abin da yake, Momi na tsaye ta jikin window, duk abin da yake tana kallon shi cike da mamakin murmushin da yake. Tana tunanin me yake tunani haka yake irin wannan murmushin. Ganin ya samu bacci ne yasa ta bar jikin window zuciyarta cike da tunani. Suhaima sai ta ƙarasa ƙofar gida tukunna ta tsaya da gudun da take yi. Sai da ta daidaita kanta sannan ta shiga gidan da sallama a natsanta. Kamar ba ita ce mai gudu yanzu ba. Anty Aliya da ke zaune kan kujera tana wankin kaya ta amsa wa Suhaima sallamar ta, tana ɗago kanta ta kalle ta tare da cewa, "Suhaima, sai yanzu? Kin daɗe yau, hala surutun kuka yi aka tsayar da ku." Wata dariya ce ta kubce wa Suhaima ta fara yi har da riƙe ciki da hawaye. Cikin mamaki Anty Aliya take kallon ta kafin ta kuma cewa, "Lafiya Suhaima, dariyar me kike yi haka?" Amma Suhaima ba bakin magana sai dariyar take yi. Sosai Anty Aliya ta saki baki da hanci tana kallon Suhaima da ke dariya tamkar wata mahaukaciya, har abin ya fara bata tsoro, har ta fara tunani ko gamo ta yi a hanyar makaranta. Da ƙyar Suhaima ta tsayar da dariyar saboda ganin yadda Anty Aliya ta fara rawar jiki na tsoro. Zama ta yi kan saman kayan wankin da Anty Aliya ke wankewa ta ce, "Anty, wani abu ne ya faru lokacin da nake tahowa gida, shi yasa kika ga ina dariya." Ajiyar zuciya Anty Aliya ta sauke ta kwanciyar hankali, don sai ta ji hankalinta ya kwanta kafin ta buɗe baki ta ce, "Me ya faru?" Nan Suhaima ta bata labarin abin da ya faru tsakaninta da guy ɗin nan. Don Suhaima ba ta iya ɓoye wa Anty Aliya abu saboda shaƙuwa da suka yi da juna sosai, sun zama tamkar wasu ƙawaye ko irin yaya da ƙanwa. Sosai abin ya ba wa Anty Aliya dariya, don har yanda Sabir ya yi Suhaima take kwatanta mata. Cikin dariya ta ce, "Allah ya shirye ki Suhaima, yanzu da a ce ya kama ki fa ko ya mare ki?" "Tab, da sai na rama anty, duk da ya fi ni tsayi, sai na yi tsalle na rama. Amma fa anty kyakkyawa ne, kin gan shi tamkar wani Balarabe, maybe ma baya jin Hausa shi yasa yake kallo na." "Allah dai ya kyauta."
Amma Suhaima, ki daina irin wannan gangancin don kada ki tsokani wani wataran mara haƙuri ya cutar mana da ke. To anti, na daina insha Allahu. Har yanzu yaya bai dawo ba? Eh, bai dawo ba, maybe akwai abin da ya tsayar da shi. Allah ya dawo da shi lafiya, amin. Ɗan shiru suka yi na 'yan minute, Anti Aliya na cigaba da wanki, can ta ce, "Ni kuwa Suhaima, ina Jidda ne kwana biyu shiru?" Ɗan murmushi ta yi tare da cewa, "Anti, Jidda tana nan lafiya, hidimar biki ce ta sanya ta a gaba, amma mun yi waya da ita jiya da yamma da wayar yara." Ok, haka ne fa, sauran kwanaki nawa auren? Saura 2 weeks fa, anti, gashi na rasa me zan siya mata matsayin gifts. Suhaima ta ƙarasa faɗa cikin yanayin damuwa. Kada ki damu, anjima za mu yi magana, yanzu ki je ki ciro uniform ki zo ki karya tukunna. To anti. Tashi ta yi ta nufi bedroom nata don canza kayan jikinta. Bayan ta canza kaya ne sai kawai ta ƙura wa mirror ido tana kallon shi. Ta faɗa tunanin beautiful guy ɗin da ta yi mishi tsiwa ɗazu. Ta ɗan jima tana tunanin shi a haka har sai da Anti Aliya ta ji ta shiru ta fara ƙwalla mata kira tukunna ta sauke ajiyar zuciya ta fito waje tana amsa kiran da take mata. Bayan kwanaki 2, kamar yau ranar Laraba da yammaci wajen 4:30, Suhaima tana zaune a bedroom nata gyaran wardrobe ɗinta take, gefe ɗaya kuwa Anti Aliya zaune gefen gado tana miƙo wa Suhaima kayan da za ta linke, ita kuwa tana jera su a wardrobe. Sai hiran suke yi cikin kwanciyar hankali. Assalamu alaikum. Kamar a mafarki Suhaima ta yi sallamar Jidda. Ai kuwa da sauri ta wullar da kayan hannunta da Anti Aliya ta miƙo mata. Da gudu ta fito waje zuwa tsakar gida cikin farin ciki. Jidda tana tsaye a tsakar gidan sai murmushi take tana rarraba ido don hango ta inda Suhaima za ta fito. Tana hango fitowarta a ɗaki, ai kuwa da gudu ta ƙarasa inda take. Suka runguma junansu suna dariya cikin tsantsar farin ciki na jin daɗin ganin juna don an jima ba a haɗu ba. Cika junansu suka yi cikin murmushi, Suhaima ta ce, "My bestie, sannunki da zuwa." Ƙunshe da murmushi kan face ɗin Jidda ta ce, "Yauwa tawan, kwana da yawa." Ta faɗi hakan suna ƙoƙarin ƙarasawa shiga ɗakin Suhaima. Cikin fara'a Anti Aliya ta ce, "Lale maraba da mutanen birni, Jidda ke ce tafe yanzu da yamma?" Zama Jidda ta yi akan sallayar da Suhaima ta shimfiɗa mata a ƙasa, ganin kan gado kaya ne a kai. Sannan Suhaima ta fito zuwa kicin don samo wa Jidda abin motsa baki. Anti kam ni ce tafe yanzu, ina yini? Lafiya ƙalau Jidda, ya gida da iyayenki? Duk suna nan lafiya anti, suna gaida ku. Jidda ta faɗi hakan ne kawai, amma gaskiyan zance iyayenta ba su san wasu su Anti Aliya ba. Kawai suna jin tana ba su labarin Suhaima, duk a zaton su friend nata ne na school, ko zuwa nan gidan nasu da take ba su san da zuwan ba. Muna ansawa, ya fama da hidimar biki, don na san satin da za mu shiga shine na bikin ko? Anti Aliya ta tambaye ta tana miƙewa tsaye. Cikin ɗan jin kunya Jidda ta ce, "Eh anti, haka ne, ina yaya Aliyu?" Ya zagaya cikin gona ne, amma yanzu zaki ga ya shigo. Har Anti Aliya ta fita daga ɗakin, da sauri Jidda ta tsayar da ita tare da sanya hannu cikin handbag nata. Ta ɗauko wani kyakkyawan invitation card guda biyar ta miƙa wa Anti Aliya tare da cewa, "Anti, wannan card ɗin ɗaurin aure ne na yayan Aliyu da na Baba Adamu." To shikenan, zan bashi idan ya shigo. Ɗan maraice fuska Jidda ta yi tare da cewa, "Amma anti, za ku je ai ko?" Ɗan murmushi ta yi tare da cewa, "Me zai hana Jidda? Insha Allahu za mu je, Allah ya kai mu dai lokacin da rai da lafiya." Amin anti. Sannan don Allah ki daɗa tunawa yaya Aliyu saura kwana 2 ɗaurin aure zan zo na tafi da Suhaima. Zan faɗa mishi Jidda, kuma zan bar ta insha Allahu. Yar dariya farin ciki Jidda ta yi tare da cewa, "Yauwa antinmu, na gode." Daidai lokacin Suhaima ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da ƙaramin tire wanda ta sanya abinci ciki, ta kuma ɗebo lemun soɓo cikin ƙaramin jug na roba, sai cup ɗin shi ƙarami. Ajewa ta yi gaban Jidda, Anti Aliya kuma ta fita don ta bar su su yi hirarsu. Buɗe plate ɗin Jidda ta yi, ai kuwa ta yi haɗa ido da wani lafiyayyen dambu wanda ya sha zogale da gyaɗa, ga ainihin man ƙuli da kuma yajin da aka daka da kayan ƙamshi da tafarnuwa. Muƙut Jidda ta haɗiye yawu saboda tana son dambu sosai. Dariya ce ta kubce wa Suhaima ganin yadda Jidda take haɗiyar yawu don kawai ta ga dambu. Hararar wasa Jidda ta yi mata tare da cewa, "Tunda dariya kike min, na fasa baki cupcakes ɗin da na yi miki, Anti Aliya da ya Aliyu zan bawa." Danna dariyar ta Suhaima ta yi tare da riƙe hannun Jidda tana cewa, "Haba tawan, just kin ban dariya ne ganin yadda kike haɗiyar yawu, but na daina." Gyaɗa kai Jidda ta yi kawai saboda ta cika bakinta da dambu, ba damar ta yi magana, har wani lumshe ido take yi saboda daɗin da ya mata.
Hannun Suhaima ta kai kan jug ta zuba mata soɓon a cikin cup ta ajiye mata kusa da ita. Sannan ta koma wajen wardrobe tana ci gaba da gyaran kayan, suna ɗan jefa hirar jefi-jefi har ta kammala cin abincinta ta taya Suhaima ƙarasa gyaran kayan. Bayan sun gama suka fito zuwa tsakar gida inda Aunty Aliya da Yaya Aliyu suke zaune a saman tabarma. Shigowar shi kenan babu daɗewa. Nan suke gaisawa da Jidda tare da yi mata fatan alkhairi auren da za ta yi tare da 'yan nasiha. Sosai Jidda ta ji daɗi haka tare da yi mashi godiya, duk jikinsu ya yi sanyi. Suna nan zaune aka yi kiran sallar magariba, nan ya Aliyu ya yi alwala ya wuce masjid. Yayin da Suhaima, Jidda da Aunty Aliya suka yi nasu alwalan tare gaba ɗaya suka yi sallah. Bayan sun idar ne da sallan, Jidda ta yi wa direba ɗinta waya. Babu daɗewa ya yi sallama a ƙofar gidan. Jidda ta tashi ta je inda yake tsaye ƙofar gida ta karɓi abin da ta buƙaci ya kawo mata. Wata 'yar bag ce black mai kyau madaidaiciya wadda za ta cinye kayan mutum set biyar a ciki. Shigowa gidan ta yi tare da ajiye bag ɗin gaban Suhaima ta ce, "Bestie, ga ankon ki fa, ki duba ki ga ya miki." Sakin baki Anty Aliya da Suhaima suka yi suna kallon ta cike da mamaki bayan ɗazu da safe ya Aliyu ya ce gobe zai bata kuɗin ankon da na gifts ɗin da za ta siya mata, sai gashi kuma Jidda ta kawo mata da su. Murmushi Jidda ta yi tana ganin yadda suke kallon ta kafin ta ce, "Anty, wannan kallon fa ni ku duba ku gani yayi." Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa ganin sun ƙi buɗe bag ɗin tamkar masu jin tsoron akwai wani mugun abu a ciki. Ya sanya Jidda ta janyo bag ɗin kusa da ita ta buɗe, sai ga wasu tsadaddun kaya kala huɗu ta fito da su masu matuƙar kyau da tsada. Swiss atamfa, lace guda biyu da kuma wani material light pink mai haske da abin naɗa shi pink shi ma amma mai duhu. An yi ɗinkin gown a jiki ya yi masifar yin kyau sosai, shoe and handbag set ɗaya da su watch ƙirar Gucci na mata da kuma abin hannu, sarƙa, ɗan kunne, kai abubuwan ƙyale-ƙyale sosai Jidda ta zuba wa Suhaima. Rasa bakin godiya Suhaima da Anty Aliya suka yi, har sun buɗe baki za su fara godiya Jidda ta hana su, dole suka haƙura, amma gaskiya Jidda mutum ce ta yi musu halacci, ta yi musu abin da ba za su taɓa mantawa da ita ba har abada. Abin kyautatawa take musu tamkar wasu shaƙiƙan 'yan uwanta na jini. Babu tsangwama ko ƙyanƙyamin su da take duba daga inda ta fito. Su kansu sun san Jidda iyayenta masu kuɗi ne sosai ba na wasa ba. A haka ya Aliyu ya shigo ya same su. Sam ya nuna wa Jidda bai ji daɗin abin da ta yi ba. Ta bari shi zai bata kuɗi ta je ta siyo Suhaima kayayyaki ko nawa ne. Nan Jidda ta nuna mishi ita fa yadda ta ɗauki Suhaima tamkar 'yar uwarta ta jini. Za ta iya yi mata komai har idan tana da shi. Dole ne ya sa ya Aliyu ya haƙura ya yi mata godiya. Daga ƙarshe kuma ta tashi za ta tafi, har bakin mota su Suhaima da ya Aliyu suka raka ta suna godiya, tana nuna musu ba ta son godiyar nan. A nan Yaya Aliyu ya yi alƙawarin zuwanta ta tafi da Suhaima idan ta dawo. Sosai Jidda da Suhaima suka ji daɗin hakan. Kafin su yi sallama kuma ta shiga motar, direba ya ja suka tafi. Suna masu ɗaga wa junansu hannu har sai da motar ta ƙule tukunna Yaya Aliyu ya riƙo hannun Suhaima suka wuce gida. Kwance yake saman kujera cikin garden ya zurfafa a cikin tunanin yarinyar da suka haɗu. Tsawon wajen kwana 5 da haɗuwarsu, amma ya kasa manta, koyaushe cikin tuna beautiful face nata yake. Cikin mafarkin shi da farke yake tunanin yarinyar da bai san sunanta ba. Haɗuwarsu ta farko da junansu. Shi ya san ba son ta yake ba, duk da bai taɓa son wata ƴa mace ba, but why ya damu da ita har haka? Duk sanda ya tuna ta yana jin bugun heart nashi na ƙara ƙarfi. Yana son tunano muryarta da kyakkyawar surarta, yana son Allah ya ƙara haɗa su ko da sau ɗaya ne ya ganta ya sake jin daɗaɗɗen muryarta. Sake gyara kwanciyar yayi yana mai lumshe ido, hango kyakkyawar face nata lokacin da take mishi tsiwa tare da yanda cute lips nata suke motsawa kamar a lokacin take mishi tsiwar haka yake ji. Ji yake ba zai iya jurewa ba, zumbur ya miƙe tsaye tare da nufar side ɗinsu da saurin shi kamar ba Sabir ba. Yana tashi a wajen Fadila ta fito daga maɓoyarta ta zauna kan kujerar da ya tashi tana mai shinshina kan kujerar tamkar Sabir ne zaune a wajen tsabar fitinarta. Ɗago eyes nata ta yi wanda suka yi ja, cikin wata irin murya ta ce, "I love you, Sabir, ina maka son da ba zan iya zuba ido Ka so wata mace a rayuwarka ba. Dole na san ta yadda zan yi na karɓo ka na karkato hankalinka gare ni. Tana gama faɗin haka ta tashi tare da wucewa side ɗin su Sabir. Yana ƙarasawa part ɗinsu, bedroom nashi ya shige yayi wanka tare da shiryawa cikin wani blue jeans da T-shirt red. Ya yi kyau. Cikin sauri-sauri ya fesa turare tare da ɗauko phones nashi ya fita zuwa falo. Akan dining table ya hango Mommy da Daddy da Fadila suna yin lunch abinsu. Ganin shi da Mommy ta yasa ta ce, "Son, ƙaraso ka ci abinci." Yana nufar hanyar fita a falo yake cewa, "Mommy, sauri nake yi, zan fita, sai na dawo." Kafin wani ya ƙara magana ya fice da sauri.
Da ido suka raka shi. Cikin zuciyar Momi tana mai mamakin abin da ya canza mata yaro lokaci ɗaya, don da ba haka Sabir yake mata ba. To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.